Saura kuma ka tayi ka ce na an sace moto. Haka ya ce shi mai moton. Ya tashi hawan moto daga Lazare ya kama sai hospital. Yanzu yana zuwa nan hospital, ya gama ziyara, ya fito, kawai an ɗauki moto. Ya buga sama da ƙasa, babu, ba moto ba ala. An kai, an kai, babu. Yanzu sai ya tashi daga shi sai clé. Ko da ya zo wajen bawan Allah ne, ya ce wallahi motonka wallahi na zo kaza. Ya ce a, ya ce ai don na san wanda kake, shi yasa tun kayin ka tai ni ce saura ka ce an sace moto, kenan ni kawai na sai suwa. Ya ce wallahi moton shi yake so. Ya ce to shi kenan. Ana nan sai an kai kiran sallah isha'i. Ya zo ya ce wallahi ana karatu cikin masallaci, sai wani malami yana ba da karatu, ya ce ma malam wallahi ga matsalar da nake cikin, ka taimake ni da addu'a. Malam ya ce haka an ka ya ce kuma da zaka ce sai da ya ce ma kaza, ya ce sai ce ka tashi cikin dare ka roki Allah ya kama ka mahita. Ya tashi yayi ta addu'a, ya ce yayi ta yi, yayi ta yi. Wallahi bawan Allah nan da safe yayi sallar asuba, to ya saba yana sport, ya je nan cikin Dabore yana ta motsa jiki, yana motsa jiki haka. Ya fito bakin port na Dabore sai ya ga leda, bakan leda dunkule. Yana ɗauka wallahi sai buɗe ga kuɗi, kuɗi ba ƙananan kuɗi ba. Ya ji tsoro, ya ce ko barin su zai yi nan, sai ya ɗauke da ya tafi. To ya ce ya je maza maza ya yi wanka, sai ya fito wannan waje ya samu waje ya zauna. Ya san dai in wani ne yadda su zai zo ne. Kawai sai ga wani mutum ya zo da mota ya fito yana ta dibe-dibe cikin wanda suka zo motsa jiki, wajen shiga mota ne sai ya yadda. Shikenan sai zo ya tambaye shi wani lahiya, hankali ko kula mai bai ce kai da Allah, ya ce wallahi kuɗi ya yasuwa. Ya ce nawa kuɗi? Wallahi miliyan 2 da jikka 300, 2 millions 300 mille. Ka diba ga wanda bai da kodala kuma ne ga matashi. Baran nan sai masu afashi sun gan shi cewa sai ya ce mai cikin mi suke? Ya ce wallahi cikin leda suke. Shikenan sai ya ce mai tozo, ya ce gidanmu na nan baya. Ya ɗauke shi suka tafi. Da suka zo shi ne shiga cikin gida sai ya ɗauko ya bashi. Yana bashi ya ce to sai an jima. Ya ce kai, ce shigo nan. Ya shigo ya ce kai ɗan ina ne? Ya ce shi ɗan Yamai. Lazare kuma ya ce tunda ka san Lazare da kuma munan bukoki to tsoron mu akai. Ya ce to, ya ce to zo. Ya ɗauke shi suka tafi. Mutumin gidan shi na wajen Terminus. Suka zo suka ci abinci. Sai ya ce mishi wallahi wani ni nan dan Yamai ko da an ce mini akwai mutum mai irin wagga ɗabi'a ce, to ina cewa dattijo ne ko kuma wani kila babban malami wanda dai ya abu, amma ire-iren ku ce a musamman da ya dibi kayan da suke saye da shi. Sai ya ce mai aiki mi kake yi? Sai ya ce wallahi aikin da yake yi shi harkar minize ne yake buga kwaba. Shi ma yanzu abubuwa sun tsaya da buga yan salon, in ya samu yan kwantara ɗin shi ya je ya buga. Ya ce to ba kullum ake yi ka dai ga yadda muke. Sai ya ce yanzu ni an matsalaka? Ya ce matsala ta abu guda ne, jiya ni faɗa matsala. Ya ce mene ne? Ya ce wallahi mutum abokina na ara ya faɗa mai duwa da an ka. Ya ce kuma da zan tai sai da ya ce kaza. Sai ya ce wannan ba matsala ba ce, kai mi an matsala ka? Ya ce ni ta ɗaya ce matsala ta. Sai ya ce mu ta yi. Ya ce yanzu kana da lamba shi? Ya ce kira shi, moton shi nawa ne, nawa yake so a biya shi? Shikenan ka diba moton da ya yi shekara 2, abokin ke cewa ai ka san wanda na saye shi, kuma ni ka san kula nake da bidan, ina kula da takardu. To shi da ya wuce dai duk tsadar shi dai bai wuce dai 300 mille ko 320. Shikenan sai wanga ya ɗauki 350 sai ce ka ba abokinka ba shi. Ya hidda 'yan miliyon ya ce wagga ka je ka riƙe sai in na kira ka. Ya ce wallahi wani na zaka radda na zo na amshi kuɗin, gobe a washe garin ne aka fara azumi. Don da ya zo ya sai abinci ya sai kuma ya je kai mamashi, mamashi ta ce ya waje da su, ta yi ta zagi ne lalin zagi, ta ce wa baka kaza. Ya ce wallahi mamma gashi. Kenan wanga yana nuna mana cewa uwa ce ta yi mishi tarbiyya ta gari, tarbiyya ta ƙwarai, shi kuma yana nan akan tarbiyyar uwa. To ka gani bawan Allah nan Bayan ya zaka ya kawo al'amuran, ya faɗa mata yadda aka yi, sai ya kira wanga mai gidan nashi, ya ce kaga mata ta kiya. Sai da shi wanga mutum ya kwatanta mai, kuma mutumin ga ya ƙara jin daɗi, ya ce kai bari in zo ga wace irin uwa ce. Ya zaka ya same su cikin inda suke. Wallahi wallahi, a hali yanzu da muke magana, ce mini gidan da muke, wallahi malam, cikin Dar Salam muke. Ya ce kuma wallahi ba Allah ne ya ba mu shi, yaro ya ba da, an je an yi takarda da suna nan an bani, ba mu da matsala haya, ba mu da matsala, kuma aiki. Ya ce alhamdulillah yana aiki. Jama'a, ya kawo haka? Ka diba ma, jiya yayi addu'a da sai Allah ya biya mai, kuma sai Allah ya haɗa mai da jarabawa. Kai yanzu saboda Allah, cikin mutanen mu ne yanzu cikin matsala kake, wani na damun ka, wallahi ko kuɗin limamin Makka na kaga sun haɗu baka nuna mishi, ina ruwanka? Doka zaka tai kai buƙata da wani in kai mai magana ya ce to ai Allah ya sai yana cikin matsala, mahita ce Allah ya kawo. Wani cewa ɗaya zai yi, a Allah ya turo wani aljani ya turo mai kuɗi. Ka duba, jiya je ni addu'a Allah ya turo min kuɗi. To kaga duk wannan bai zo kan shi. To shi yasa wallahi mu riƙa yin addu'a Allah ya karɓa. Yace na gaba malami yake cewa sai ga mahita ta zo mai. Yace wa kan marratan, sau nawa, da'a maluka, kuɗinka su ɓace, wa daqat alayka ad-dunya, duniya ta yi maka kunci, wa dhananta annaka lan taquma laka qa'ima, sai ka yi tunanin shikenan ba wani abu da zai tsaya, komai ya lalace maka. Wa idha bil khairi al wafiq, sai ga alkhairi mai yawa, ya'tika min indillah jalla wa ala, yana zo maka daga wajen Allah. Yace wa kan marratan, sau nawa, tamakkana fiha al marad min jasadik, wanda rashin lahiya zai mamaye jikinka gabaki ɗaya, fa zananta anna hadha huwa maradul maut, sai ka yi tunanin cewa a wanga shine rashin lahiyar mutuwa. Da mutum ya kamu da ciwon ciki sai ga yana ta kuka, shi yanzu ba ciwo ne yake ji, a wallahi mutuwa zan yi. To abin da yake tunani in ya mutu nan kenan gaban nan kila babu kyau. Yace sai ga Allah, wa idha bil haqq jalla wa ala, sai ga Allah yulbisuka thawbal afiya marratan ukhra, sai Allah yana tufatar da kai da tufaya ta lafiya, sai Allah ya baka lafiya. Yace fala tahzan, mala ya ce kada ka damu, fa innaha laysat nihaya, ita wannan rayuwa ba ita ce ƙarshe ba. Matsaloli da zaka shiga kada ka yi dekuraje, kada ka ce shikenan fa. Yace saboda mi? Walikai yatma'inna qalbuka, saboda zuciyarka ta natsu. Malam ya ce fanzur, ka duba, wa ta'ammal, ka lura, hala ahli bala'i min qablik, wato halin da mutanen da suka fada cikin bala'i gabaninka. Kai ka tashi wai kai matsalar ka duniya baka da babban iPhone shine matsalar ka. To wani na nan kunnuwan da zai ji magana da su bai da su, a yi mai magana ya ji babu, ina ga ta waya, kai ta waya ka kai wayan ma kai babba kake buƙata. Sai ka ga mutum zai shiga mutane irin ƴan ƙananan abin ga joni kin nan, sai ka ga ya aza ta bisa silin, sai ya ce haba mal, a ce wani ya kake silin, ya ce haba mal, ya za ni zo matsayi na zo cikin mutane a kira ni a ji tana kuka, asiri na ya tono. Amma in babban waya ke gare shi, inda akwai hanyoyin da za a sa manyan bafofi da an kira shi a san kaza gare yau da mata ke yi, to shi haka zai sai ga an riƙe kawai a san eh kaza gare su. To shi ba haka yake ba. Ya ce in kana tunani sai ka tuna manyan mutane da suka wuce. Ya ce faqada ibn Abbas basarahu faqala mu'aziyan nafsa. Ibn Abbas kiri-kiri sai rasa idanuwan shi guda biyu, kawai sai ya yi magana, ya makan shi jaji inda yake cewa in ya'khudillahu min aynayya nurahuma fa fi fu'adi wa qalbi minhuma nurun, qalbi dhakiyyun wa qalbi ghayru wa aqli ghayru dhi iwajin wa fi fami sarimun kasayf mashhur. Ibn Abbas yake cewa in Allah ya tahi da idanuwa na guda biyu, hasken su bani gani, in ji Ibn Abbas, ya ce a cikin kirjina da zuciyata akwai haske. Inda idanuwa na ba su gani, ba su da haske, to kirjina da zuciyata akwai haske ciki. Yace zuciyata tsarkakakka ce, babu cuta ciki, babu dauɗa. Hankalina kuma ba karkatacce ba ne, ni ba mahaukaci ba ne. Yace yana da hankali. Yace kuma bakina, harshena yana tsaga gaskiya kamar yadda takobi mai kai yake tsaga abu, in ji Ibnu Abbas. Kenan don ya rasa ido shi ba matsala ba ne wajen shi. To haka ake son mutumin ƙwarai.
Haka kuma in muka ɗauka shi ma ya ce wa mata li Abi Dhu'aib al-Hudhali thamaniyatun min al-abna bit-ta'un fi amin wahid. Wani babban sha'ir wanda ake ce ma Abu Dhu'aib al-Hudhali, wanda sunan shi na gaske shine Khuwailid ibn Khalid, yana daga cikin shu'ara na jahiliya, amma ya riski musulunci ya zo yana nan kenan lokacin zuwan musulunci ma yana nan, musulunci ya samu. Sai dai malaman tarihi sun ce bai haɗu da annabi ba, ba su ga juna ba da annabi, amma ya zo Madina, kuma lokacin rasuwar annabi ya zo cikin Madina, sai dai shi ba su haɗu ba shi da annabi haka, kuma ya zo wajen ta'aziyya annabi wajen rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum ne wanda gaskiya ya rubuta kasa'id wanda suna da mahimmanci ƙwarai da gaske, inda yake cewa wa tajalludi lishamitina urihimu anni liraibi dahri la atadadau, a inda yake cewa idal maniyatu anshabat adfaraha alfaita kullu tamimatin la tanfa'u. Wannan kasida ita ma shahararra ce ƙwarai da gaske, wanda ita ma ta yi lokaci ƙwarai da gaske ga irin wayan abubuwa da yake cewa duk lokacin da mutuwa ta zo maka, to a wannan lokaci laya ba ta ma, kamar yadda wanga mawaƙin ga ke faɗi na Zandar, me ake ce mishi dan Zandar kin mai waƙa wanda ke ce mai a wanda ke cewa mai laya ke yayi mai zamani ko in mutuwa ta zo laya ba ta magani ko, to gashi nan wa idal maniyatu an shabat asfaraha alfaita kullu tamimatin la tanfa'u. Kenan duk lokacin da mutuwa ta zo, to duk wata laya da ka abu ya ce ba ta da wani amfani ran nan. Kuma wani daga cikin abokanmu ya ce za su je buga TGV da ake yi na bal wata shekara, ya ce to yana so a ci wannan match ɗin duk wanda za a yi. Ka san wani cewa ya kai to wani a samu arbitr kin a samu coach a ce to duk yadda za a ci wannan match ɗin. An ka zaka kenan in ka gaka suna da ƙarfi ga waje kenan da an zo shi wancan ya zo kila zai sa bal a ce kai a ce a akwai wani ya ciki a tsaye da a ɓata muku tsari. Haka ake ai ta ɓata muku abu. Ko da an zo cikin wajen buga sai a ce akwai fault ciki, a ba da kufaran ko a sai a ba da penalty a ce a buga na ƙarya. To haka ake yi ya ana so a mayar da mutum. Ya ce to sai an ka ce mai aya ko wani malami nan wajen haro bandakin nan, Allah in ka zo ka same shi an kai maka addu'a, kai gardiyankin naku za a bashi laya inda ya san bai da ƙarfi ko tan da bai da ƙarfi sai a aje laya, shi dai ya tare kote guda balo ko da tsayawa ya a ce a buga ta tana yi sama ko ta buga can abin. An ka zo aka yi shiga an ka biya kuɗi an ka ba da laya. Ya ce wallahi da aka zo aka dibi nan inda aka kawa laya gashi an ka kawa an ka zaka da nishaɗi an zo final an zo ana buga ana buga. Ya ce to shi gardiyan ne dama tun da yake ya ce irin wannan bi ya ce ba taɓa samun irin shi. Ya ce barin da maka, ya ce da an ka bugo bal ɗin sai da mata buge laya ta shige ga laya da ya ce wallahi yana ganin balo ta zo ta taka laya ta wuce, an ka ƙara mai na biyu kuma bisa gare ta. To kenan kaga wa izal maniyatu an shabat asfara albaita kullu tamimatin la tanfa'u, ba ta da wani amfani. To haka shine ya ce in mutuwa ta zo ita layar ba ta raba ka da mutuwa, saboda wanda ya layar ma wucewa zai yi, ba mu ganin tsayi gare shi. To don haka wanda zaka riƙa shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka da yake cewa kuma ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Haka kuma wa butirat rijla Urwa ibn Zubair, shi ma wanga tarihin shi yana da muhimmanci, duk da yake shi malam nan bai ka cikakken abun gaba, amma har zuwa wani lokaci za mu shiga. Ibn Urwa ibn Zubair da Abdullahi ibn Zubair, da Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair kuma yana ji shi dan Asma'u bintu Abi Bakr. To Abdullahi ibn Zubair kenan dan shi ne kenan Urwa. Urwa ɗiyan shi yana da ɗiya guda huɗu. Shi wancan Abu Dhu'aib tarihi ya nuna ɗiya takwas ke gare shi cikin shekara guda, maza ne duka sun ka mutu akan matsalar cutar malaria wadda ke zuwa kenan ta'un, ciwon da yake shigo yanzu misali kamar irin corona da ta zo, ta'un ne duka ciwon da zai zo ya ta'addaban mutane. To shi wanga dai mai waidal maniyatu an shabat alfaraha Wannan yaran duka suka mutu. To da suka mutu ne ya ji ciwo, sai ya zo ya tsara wannan kasida yana musu rata kenan na jiyayen mutuwarsu da rashin su ne. To nan kuma wasu malaman tarihi sun ce a'a, ɗiya biyar ne ke gare shi, kuma cikin shekarar nan guda duka sun ka mutu, kuma ɗiyan sun kai lokacin da za su hutar da shi. Yara na kirki, wanga ka ya mutu, bayan wata ɗaya wane ya mutu, haka kuma duk sai da suka ƙare, yadda waziru. To shine sai ya wannan kasida kenan, yana ganin in mutuwan ta zo su Wangara babu wata laya da zai yi amfani da su da za ta tsaida mishi yaron, ajali ne ya riga ya zo. To shi kuma nan Urwatu bin Zubair ɗiya huɗu ke gare shi. Akwai wanda ya hiji, tunda dole haka nan kana da yara, dole cikinsu sai ka samu wanda ka hiso, sai dai kai a matsayi na uba baka nunawa haka, a baya da kyau irin yadda wasu iyaye suke. Sai kaga yara na zaune, zai ce kaga yaran da duk ba ɗayan kirki, ni wani shi ni hiso. To wani nan da kace ka hiso, ka ji wa shi cikin matsala in baka sani ba. Bai wayancan game kai za su shi sai a ta yaƙe shi, baya da kyau, bai yiwa ka auna, amma an san shi abun ka riƙe shi cikin zuciya, baya da za a yi ka iya daidaita su. Ko mata ne, kada da mata biyu, uku, huɗu, kada ka nuna ka zama wanda ƙiƙi sai ya tara su. Shi yasa ni na raba harkar wancan duk ta haihu, shi yasa ainihin son ta. Ba haka nan, babu wannan, bai da kyau a tsari na rayuwa. Yake cewa shi da ya zo sai ya je kai ma wannan ziyara Walid ibn Abdulmalik bin Marwan, ya je ziyarar shi. Tun daga wannan lokaci Abdulmalik bin Marwan ya rasu, kenan dan shi Walid ya hau wajen shi. Shi kuma Urwa ya ce bari ya je ya gaishe shi, ya je har garin su. Da ya zo shine yaro da suke tare da shi, dan shi, sai ya ce yana so ya shiga a kai shi inda adda dawaki, dokuna, ya je ya kai ziyarar su. Yana tunda Laraba na son harkar dawaki haka, fi istable inda ake kiyon dabbobin. Ko da ya zo sai wani daga cikin dawakin sai ya halbi yaro, ya shure shi. Ko da ya shuri yaro, yaron sai ya mutu. Dokin ya harbe shi, sai Allah ne cika. Yanzu bayan Allah ya mai cikawa, sai an ka ɗauki yaron an ka je an ka yi jana'iza. Su da suka zo ziyara, suka zo nan inda aka gina kabari, an gama, an gama. Shi Urwatu ibn Zubair sai ya samu matsala ga ƙafa shi, ciwo ga ƙafa, sai ya ta kumbura har yayi ruwa, ashe dai ya shige shi. Aka zaka Walid da yake shine sarki ga wannan lokaci, shine khalifa, ya ce a je a nemo likitan da ya fi kowa ƙwarewa. An ka zo aka kawo shi, ya diba diba, ya ce wallahi la budda min batri saq, ba wani magani da za a yi mai mutunan gana ka sai an yanke kafar shi kawai. Aka zaka aka duba, Walid hankali shi ya tashi, bai ji daɗi ba. Sai ya ce ba wata mahita, ya ce wallahi sai an datse kafar nan. Ya ce to, shi Urwatu bin Zubair ya ce a bar shi ya zaka yi. Aka zaka aka ɗauki minshar si yuka, aka fara sa ana yanka nama, sai da aka kaga kashi, sai shi battarkin sai ya amshi si yana yanka kashin jama'a. Kuma ga lokacin malaman tarihi sun ce sallah ma ya shiga, da ya bai iya tsaye, ya miƙe kafa haka yana yi. Wasu sun ce kuma karatun Qur'ani ya shiga. Ala kulli hal dai ya shiga aiki ne ba da alkahin a yi mai aikin. Sai likita ya zo ya kame finjan, ya kame wani dan kofi haka, ya ce amshi sha. Ya ce menene? Sai ya ce wanga ƙwaya ce da za ka sha, in ka sha akwai giya ciki, za ta sa hankalinka ya fita a gare ka, sa'an nan kuma ciwon ba zai dame ka ba kamar haka, amma haka ba zai taɓa yiwa ka iya siforte ba. Sai ya ce wallahi ana la asta'inu bi haram, ni ba zan iya dogaro da abin da Allah ya haramta ba wajen neman lahiyata, ba zai yi ba. Allah ya kame kuma Allah ya jarabce da haka na haƙura. Sai ya ce to ya kake so ai? Sai ya ce ka bari in na shiga ibada ka yi aikin ka kawai, kada ka damu. Mutumin na makarkata yana ya zaka kuma su Walid bin Abdul Malik suna ta kuka. Ya zaka ya shiga ya fuskanci alƙibla, aka zo da kayan aiki ana yankawa, yana ta ibada shi. Wallahi mu gyara, ka diba wanda mutane ma aljannan nan da suke bize suke kallo, mu ma ita tafa muka so.
Ya tashi. Yanzu bawan Allah da an zo fara aka yanka zahin wannan abin, bayan an cire kafan, yana gamawa déjà an tafasa mai ya yi zafi saboda jini ya tsaya, sai an ka zuba mai shi bisa kafa. Ana yi sai abin ya kame zuciyar shi, sai ya suma. Yana suma kenan, sai bayan ya farfaɗo sai ya tashi, sai ya ɗauki kafar ya duba. Ina tuna wani baiti da yake, duk da yake yanzu ya shige mini, inda yake cewa: "Wallahi ma ahwaitul kafi ribatin wala hamalatni nahwa fahishatin rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani alaiha wala aqli." Yake cewa: "Wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat fatan qabli." Yace: "Wallahi ina rantsuwa da Allah, tunda nake ban taɓa ɗaukan gaɓoɓina ba, ba su taɓa zuwa wajen saɓa ma Allah ba." Ya ɗauki ƙafa yana faɗa mata, ya ce: "Wala hamalati nahwa fahishatin rijli", wagga ƙafa tau da an ka yanki ba ta taɓa ɗoka na ba ta kai ni wajen saɓon Allah. "Wala qadani sam'i wala basari laha", kuma ba ta taɓa jana ba jina ko ganina su kai ni wajen saɓon Allah. "Wala dallani alaiha wala ra'ayi wala aqli", ra'ayina ko tunanina bai taba kai ni wannan. Yace: "Wa a'lamu anni lam tusibni musibatun", ni wallahi na san cewa wagga musiba ba za ta same ni ba, illa kad asabat fatan qabli, sai ya kasance wallahi ta samu wani mutum kahin ni. Kenan ɗana ya mutu shekaran jiya, an yi jana'iza shi, ni kuma yau Allah ya jarabce ni an yanke min kafa. Yace babu matsala. Amma inda mu ne yanzu sai ka ce: "Kai, wane gaskiya ana biye da shi wallahi, wani ana bayan ka fa." Haka ake cewa. Alhali shi ka gani abin da ya ce, sai ya ce: "Alhamdulillah." Ya ce: "Na gode ma Allah." Ya ce: "Kullum Allah na bani abu da yawa, sai ya ɗauki kaɗan daga ciki." Me yake nuhi? Ya ce ya gode ma Allah, Allah ya bani ɗiya guda huɗu, sai Allah ya amshi guda kaɗai, sai ya bar mini uku. Kadiba. Ya ce kuma alhamdulillah, Allah ya bani gaɓoɓi manya guda huɗu, hannu biyu, ƙafa biyu, sai Allah ya amshi ƙafa guda kaɗai, bai amshi ƙafafuwa biyu ba. Ko Allah ya amshi ƙafa ɗaya hannu ɗaya, a sai Allah ya amshi ƙafa guda, sai ya bar min guda da hannuwa na guda biyu. Ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Sau da yawa Allah na ba abu da yawa, sai ya amshi kaɗan. Saboda Allah, in ni ne ko kai, haka za mu? Wallahi da wuya mu yi wannan tunani. To irin wanga mutane muke so mu siffantu da halayyarsu. Da haka muna ganin lokaci yayi, za mu tsayawa a nan insha Allah, sai dai kuma wani sati Allah ya gwada mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.